Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon bidiyo namu, inda zamu je zamu dan fayyace muku wasu abubuwa dangane da email ko kuma dangane da ajiyar nambobi a cikin email. A so tari ana samun mutane suna samun matsaltsalu game da ajiyar contacts a cikin email ɗinsu. Ma'ana, kamar yadda kuka sani, yanzu Allah ya kawo wani lokaci wanda kila hulɗar ka ta wuce kai ijiyar number a cikin layi. Saboda mene? Saboda yana saurin cika email, kuma ko da nambobi 1000 ne zaka iya ajiyewa. So amma babban matsalar shine akwai wanda za a ga su tari wani ya miƙo min waya, za ga da Allah ɗan duba min, na yi saving ɗin number a email amma ban ganta ba, ko kuma idan na yi saving an jima sai in ga babu ita, ko kuma ai na yi canjin waya kuma na yi login email ɗina amma kuma nambobi na ba su yi appearing ba. So da yawa da irin wannan matsaltsalu da su da makamantansu suna faruwa ga masu ajiye numbers a cikin email ɗinsu. To shine za mu je kai tsaye domin wayar muku da kai akan wani al'amari wanda yake kila ba kowanne mai amfani da email ne ya san wannan al'amari ba. Yanzu bari mu je kai tsaye domin nuna muku abin da muke so mu nuna muku game da email. Yanzu kamar yadda muka sani, nan shine cikin email na kowa, ko kuma ce Gmail na kowanne mai amfani da Gmail. Nan shine fuskar shi. Kamar yadda kuka sani, nan fuskar nawa email ɗin kenan. To yanzu bara mu buɗe network, domin kuwa abin da zamu yi dole sai an buɗe network sannan a nuna wa mutane shi. Yanzu misali, idan kana so ka seta Gmail ɗinka akan sabuwar wayar da ka siya, ko kuma akan wayar ma da ke hannunka idan baka yi wannan setting ba, kamar yadda kuka sani, za a sama nan ga wasu zane nan guda uku. To nan zaka shiga sai ka danna shi. To idan ka danna, gashi na ya baka option da yawa, gyare-gyare na nan da yawa wanda zaka iya yi game da email ɗinka. To amma abin da muke so mu je mu nuna muku shi kai tsaye shine contact. Gashi nan anan contact. So nan zaka zo sai ka shiga. So idan ka shiga sai ka ɗan dakata. Kamar yadda kuke gani, yanzu gashi na kawo Play Store directory, kuma ya nuna mana wani application mai suna contacts wanda zamu iya yin downloading ɗin shi akan MB 6.5. Sannan kuma idan kuka duba reviews ɗin shi, gaskiya yana da kyau, saboda za ku ga wajen 1 million ne reviews, sannan kuma more than 1 billion people sun yi downloading ɗin wannan abu. Ba wai 1 million bane, ku duba shi za ga 1B plus, sama da mutumin biliyan 1 sun yi downloading ɗin wannan contacts ɗin. So a matsayin ka na mai amfani da email ko kuma ce Gmail, dole ne sai ka sako da wannan abin idan har kana so al'amuran ka su tafi daidai. Idan ba haka ba, za ka ci gaba da yin saving ɗin nambobi ne kawai a iska, kuma kana neman su kana rasawa, ko kuma zai yayin da ka canja waya ka raba da ta hannunka, ko da ka yi login email ɗinka a wannan sabuwar wayar taka, ba za ka ga nambobinka sun yi appearing ba. To dole idan kana amfani da email, da wannan application ɗin ne na contact za ka yi amfani, ba da wancan na wayar ka ba, domin ko shi wancan na kan wayar ne, shi kuma wannan mallakin Gmail ne. So saboda haka dai idan ka sako da shi, alhamdulillah, dama ka san wannan. Idan baka sani ba kuma, sai ka sako da wannan application na contact a cikin ɗan daƙiƙu kaɗan. Yanzu kamar yadda muke gani, sai mu ɗan jira ya sako yanzu insha Allah. Alhamdulillah, yanzu gashi ya installing ya kuma gama. Yanzu ya bamu damar yin opening. Yanzu bara mu yi open, allow everything, allow. So kamar yadda kuke gani, yanzu ga iya nambobin da suke cikin wannan email nawa, domin kuwa Gmail ne wanda bana ajiye abubuwa da yawa a ciki. Asalin Gmail ɗina a daban ne. Yanzu ga iya nambobin da na ajiye a cikin wannan Gmail nawa na masu sarki. So kaga kamar yanzu kai idan nambobin ka 100 ne, 200, 500, 1000 ne, duk zaka ga sun yi appearing a nan. Sannan idan muka yi free, za mu ga cewa shi ma application ɗin gashi ya zo kai tsaye zuwa wayata, ga nan na contact. Kamar da kuke gani, ga asalin contact nan wanda shine na kan wayata, wanda idan na shiga za ka ga fuskar shi ba ɗaya bane, domin kwanan jerin nambobi ne barkatai ga su nan wanda suke cikin layuka na, misali sim 1 da sim 2. Amma idan muka yi free muka shiga wannan, to za mu ga cewa iya wa'annan nambobin ne, domin kusa suna kan email ne, ma'ana Gmail. So wannan dai shine, alhamdulillah, gyaran da muke so mu yi wa duk mai amfani da Gmail yana iya nambobin shi. To wajibi ne ya mallaki wannan contact da Gmail suke amfani da shi, wanda shine asalin application ɗinsu wanda ake ganin nambobin da aka yi saving akan Gmail. Wannan kuma shine asalin A contact wanda muke samun lambobin da muka ijiye a layukan mu ko SIM ko SIM 2 ko akan waya, to a wannan ne zamu gan shi, kamar yadda shi kuma a wannan ne zamu ga wanda muka ijiye akan email. Da fatan dai kun ji daɗin wannan gyara da kuma sabon al'amari zuwa ga wasu, tsohon al'amari kuma zuwa ga wasu. Alhamdulillah, muna godiya da kasancewa tare da mu da kuke yi, kuna ba mu lokacin ku. Please ku ci gaba da mana subscribing, domin ko yana matuƙar taimaka mana wajen kawo muku abubuwa, sannan kuma like ɗin wannan bidiyo idan ya burge ku, domin ko like na matuƙar taimakawa wajen yaɗuwar bidiyo zuwa ga al'umma. Sai mun gode, mun gode, sai mun sake saduwa da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.